Yau ma dai an haɗu ana yi wa mai wa'azi wa'azi. A 'yan satikai da suka wuce, a lokacin da Sheikh Sani Yahaya Jingir ya je wa gwamnan Bauchi ta'aziyya kan rasuwar abokiyar zamar mahaifiyarsa, gwamnan Bauchin ya yi amfani da wannan dama inda ya wasu maganganu masu jan hankali wa Sheikh Sani Yahaya Jingir akan abin da ya shafi harkar siyasa. Yanzu ma dai an kuma nan tsohon gwamnan jihar Jigawa ne Sule Lamido, yayin da ya je ta'aziyya wa Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, wanda shine mataimaki wa Sheikh Sani Yahaya Jingir ɗin, inda ya yi masa wasu maganganu masu kama hankali. Sule Lamiɗon ya koka wa malamin kan yadda malamai suka zama a wannan zamanin, musamman malamai na social media. Ya tambayi Sheikh Yusuf Rigachikun ko haka addinin Musulunci ya zama a yanzu? Sannan ya ƙara da cewa a yanzu fa malamai sun kwasa siyasar, domin suna amfani da mabiyarsu wajen tallata wanda suka ga dama, a zaɓi wanda suke so da kuma kar a zaɓi wanda suke so. Da ya taɓo ɓangaren haɗin kai, ya ce ya tuna lokacin da ke gwamna, lokacin da Izala ta yi taron haɗa kanta a jiharsa ta Jigawa. Abin ya ƙayatar, amma daga baya abu ya taɓarɓare. Ya ce yanzu da wani baki malamai za su ce musu su 'yan siyasa su haɗa kai, alhalin su ma sun gagara haɗa kansu? Tunda duk ƙungiyoyin addinan su kan kansu su ma suna rikici. Misali, a cikin Izala kan kanta gashi nan ta gagara haɗa kanta. Haka sauran ƙungiyoyi su ma suna fama da irin nasu rikice-rikicen, da dai sauran maganganu masu jan hankali da kuma feɗe gaskiya iya gaskiya da ya yi masa.
Haɗin kai. To, da yake mu tarbiyyar mu irin taku ce mu faɗa gaskiya, ko a gaban ku ne zan faɗa. Shi ne duk musulmi yana koyan ɗabi'arsa ne ɗasa daga malamai.
Gaskiya ne.
Domin shi ne ce Allah ya ce, Annabi ya ce.
Gaskiya ne.
Kuma da abin da ke na kyau na wajen mu'amala na bayan Allah da zamantakewar ta da kullum, ko gaya mana.
Gaskiya ne.
Kuma kun ce cewa mulki ta na yana kan adalci, ba magana bambanci, ba magana kudu ko arewa, ba magana ainihin baki ko fari.
Gaskiya ne.
Magana shine duka bayan Allah ne. Saboda kamar muna aiki ne da irin faɗar ku malamai cewa mai shugabanci kan adalci.
Gaskiya ne.
Mu san girman Allah, sannan mu ma mu gode masa kadi masa. To duk muna yi a magana shine wajen haɗin kai. To na ganin kamata ce ko zan wa'azi.
Allah shi taimake.
Gaskiya magana kenan, domin shine kuna faɗa, amma shine mu muna yi, amma ku kuna yi.
Allah shi taimake.
Domin abin da ake zuwa social media, wato kamar cewa ne wannan shine musulunci namu na yanzu.
Ko ɗaya, ko ɗaya.
A gani ko na san ina gwamna, an yi taro na Izala a Jigawa.
Ƙwarai, ranka ya daɗe.
Akan maganar haɗin kai da sulhu.
Ƙwarai, ƙwarai.
A lokacin duk manyan Izalan nan sun taru.
Duk sun taru.
Ba ka za ki an yi sulhu.
Sosai, ranka ya daɗe.
To da ke ɗan Tijjaniya ne, ba na wurin, na barku da kuje ku abinku.
Allah shi taimake.
Ka gani ko da ce ne mai baki, amma ba shine aka taro a Jigawa aka gama.
Ka ɗau Ka ɗau nauyin baki da hidimomi.
Ina ba mai na Ina ba mai na aka ce to a wakilta ainihin shugabancin malamai Sheikh Maulana Jingir ya zo mai na ya yi godiya.
Ƙwarai, ranka ya
So kai zo sami abu mai na ya yi godiya a madadin ƙungiyar Izala ce alhamdulillah, shekara 27 ana rarrabe, ba a magana juna akan matsayin mu'amala, ba a ainihin ziyara kan juna, ba a wuratayya, duk ana haka abin nan ya ku ya ku. Yace saboda haka alhamdulillah, yace an zo an yi sulhu ga baki da an zo an kuma guda. Kuma ka ta ayoyi da hadisai na haɗin kai da abun naka. Ya magana mai kyan gaske. Kuma na yi muna ƙwarai domin ƙarshe ne haɗin kanku shi haɗin al'umma.
Gaskiya ne, ranka.
To dai gama shi ga ne shiru, sai ta me za ta a'a, wannan layin kwai na malamai. Ni ɗan siyasa ne, saboda haka tunda kayi magana akan kun zo kun sulhu kaza, me zan ce? Ba ruwa na wallahi.
Allah.
Ce sai ne magana. To malam, ni tambaya shine ka zo nan, ka zo ka min godiya, kuma ka ce shekara 27 tsakanin Izalar Kaduna da ta Jos ba ta jituwa shekara 27 ana sukan juna, ana kin juna.
Jos.
A yanzu ka ce an yi sulhu, kuma ka ji ayoyi na Qur'ani da hadisai. To tambayar shine, shi wannan ayoyin nan je suka sauka ne ko da ba ta akwai su?
Allah.
Ko je suka sauka? Inda mutum akwai su, to me ka rigima bambancin?
Allah.
Eh, saboda haka ni na ganin cewa a kila ko kusan me kai, amma da magana shine haɗin kan kuɗin shi haɗin kanmu.
Gaskiya ne.
Idan ku malamai kuna rigima, to ba za a yi mu mabiya masu tsaron ku mu kasa rigima.
Allah.
To alhamdulillah.
To an yi wani abun, na ɗaukaci abun ya miƙe. Ya zo an wa gida bai ƙara miƙa ba. To abin da ya ƙara dama shine shi malami uban kowa ne.
Gaskiya ne ranka.
Kuma kan tarayyar Najeriya ƙasa ɗaya ce.
Gaskiya ne ranka.
Magana shine haka Allah ya gidan haɗa mu. Amma magana shine su Sardauna, su Ɓalewa, su Olo, su Salfe suna mu'amala ne akan matsayin adalci kan Najeriya gaba ɗaya.
Ƙwarai, ƙwarai ranka.
A gun Sardauna a nan arewa akwai ƙabilu iri-iri. Akwai Krista, akwai Arna, akwai mai tsafi, akwai Angas, akwai Fulani, akwai Katab, akwai duk akwai su. Amma ga shine shi abu sai yana kallon cewa yana kallon sa yan arewa yan adam. Saboda haka shi uban kwa da kwani. Wannan shine adalci.
Allah.
To me ya faru daga lokacin Furfura zuwa yanzu? Abin zama ka wuce min laifin malamai. Gaskiya magana kenan. An zo matsayin da yanzu an waye gari cewa a da'irar siyasa a yanzu ba 'yan siyasa. Kun kore mu, kun shiga wurin.
Allah shi taimake.
Saboda kun za ku ce kuna da mutane, kuna goyon da mutane, kun mai da suka matsayin mallaka ku, saboda haka faɗa su yi kwana su ki.
Allah Allah.
Saboda haka kuna amfani da su
Ya hayyu ya qayyum.
Akan ainihin wani ne daban, domin kuna gwada mulki yanzu. Ga ilimin Allah ya ba ku shi, amma kuna son mulki. Shine magana ai. Kowa ya hakinsa, ko uba mai mulki ne. In muna mulkin ku ce kai kai kaza kaza ka ba ba, kuna da hakkin, amma aka ce za ku yi mulki da kuma shugabancin addini, akwai problem. Saboda haka yanzu an kore mu gefe ɗaya, muna ci muna kallo, ko na tsakiya yanzu ko ke campaign, ko ke a zaɓa ko ka zaɓa, mu aikin mu shine kallo.
Allah.
Saboda haka muna matsa bayan ku, ku zaɓo mana akan yadda kuke so, akan son ranku, kan biyan buƙatar ku, ku mulka a ce kun ne wasu mulki ba kenan ba. Amma ku ce mu haɗa kai, haka da wallah mu haɗa kai, bai za mu haɗa kai, mu haɗa ne ku. Amma ya gari aka da Allah ko da ke ne na alheri, amma duk magana shine me kuke so mu yi wanda ba kun ko ne sabon abin. Ya zan haɗa kai mu a PDP mu kasa rigima a PDP a cikin jami'a ɗaya PDP muna kun sa muna rigima, don shi na cikin Izala ɗaya ana rigima, a cikin Kadiriya ɗaya ana rigima, a cikin Tijjani ko ina.
Allah.
Saboda haka ko ina ana rigima. Saboda haka ne a siyasun ma akwai PDP, akwai APC. Mu rigima na hamayya PDP da APC, mun gama mu zo gida mu rigima da gida.
Inna lillahi.
To me muka mutanen dalili shi ne muna yi ne domin a ce mun mallaki jama'a akan matsayin kwalliya da iko cewa yau ne mai mulki.
Inna lillahi wa inna
Saboda haka shi yasa za ga na kalle ku a wajen karatun ku wajen abu a TikTok, sai ga cewa malamai sun ce ne na ado, a sa alfarma, a sa kyabba, sannan aiki ko ina kamar abin nan aiki kamar wato da gani cewa kwalliya ce ma abin nan ake tukuna. Dukkanin ku kalle su za ga cewa kuna da kwalliya saɓanin sauran mutane.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kwalliya za mu bi mu kalla ko nafsu na kun za bi.
ko nasi Hawla wala
To saboda haka aka shi ne haɗin kai.